Kamar yadda Hausawa ke gudanar da bukin Ranar Hausa ta Duniya a kowace ranar 26 ga watan Takwas. A wannan shekarar ma ɗimbin Hausawa sun gudanar da bukukuwa domin nuna murnarsu da zagayowar wannan ranar. Ɗaliban makarantar Kwalejin Kimiyya da Fasaha wato ZACAS da ke Gusau sun gudanar da bukin domin nuna murnarsu da zagayowar wannan rana. A lokacin bukin, ɗaliban sun gudanar da al'adu daban-daban na Hausa tare da nuna abincin Hausawa kala daban-daban. Taron, wanda ya samu halartar mataimakin shugaban makarantar da sauran malaman makarantar, inda bayan buɗe taro da addu'a sai aka gayyaci Malama Yahanatu Aliyu Anka domin yin jawabinta akan asalin kalmar Hausa da Hausawa kamar haka.
Ya ake ganin kalmar Hausa? Kafin mu san wace rana ce ko menene dalilin da yasa aka samu wannan rana ta Hausa ta duniya. Masana da dama sun yi bayani game da kalmar Hausa. Ta yaya aka samu Bahaushe aka kira shi Bahaushe sanadiyar Hausa. Wasu masana na ganin asalin kalmar daga ƙasa ne. Daga ƙasa ne, yayin da za a iya kiran ƙasar Hausa, ƙasar Yarbawa misali, ƙasar Nufe da makamantansu. Sannan akwai wanda za su iya magana, masana wasu sun yi dubi cewa ai kalmar Hausa in tana nufin azanci da dabara. Domin Bahaushe mutum ne da Allah ya ma azanci da dabara. Dan yanzu idan mutum ya samu wani kure wurin jawabi ne ko magana, za a ce ba shi da Hausa. Saboda haka Bahaushe ko yaushe kalmar Hausa, to Hausa na nufin azanci da dabara. Abu na gaba, ana ce ma Bahaushe ko kalmar Hausa ana ɗauko asalinta ne daga mutum. Domin duk wata ƙabila da ake da ita ba ta kiran Bahaushe da Bahaushe, sai dai ta ce mai mutum. A da duk Bahaushe ana ce mai mutum ne. Abu na gaba shine Sakkwato. Kalmar Hausa, wasu na ganin ai asalin kalmar Hausa daga Sakkwato ne. Idan mun duba ga waƙar Narambaɗa, wanda akwai takarda da aka yi, Sakkwato ce tushen Hausa. Narambaɗa ya yi bayani cewa Kabi ta ci Hausa da mi ta ci Hausa da ƙarfi da yaji. Yaƙin da aka yi tsakanin Sakkwato da Kabawa. To ina ne Hausar? Ƙasar Sakkwato. Wannan yana ɗaya daga cikin duk bayanin da aka yi game da Hausa. Idan muka ci gaba, za mu ga cewa ɗan masanin Kano ya magana cewa Hausa ta samo asali ne daga ƙasar Habasha, wanda ganin mafi yawancin manyan jaruman ƙasar Habasha baƙar fata ne. Fir'aunoni ma da an kai yawancinsu duk baƙar fata ne, kuma al'adunsu da suke gudanarwa suna tafiya daidai da al'adun Hausawa. A fahimtar ƙabilar ko ƙabilun Afirka sun ɗauki cewa kalmar Hausa duka wanda ake mutanen da ke zaune a bakin kogi, to ana kiransu Hausawa. Sai kuma maganar da aka yi cewa kalmar Hausa ta samo asali ne daga karamcin Bahaushe. A da idan Hausawa mutane masu fatauci suka biyo wurin Hausa, Hausawa za su zo suna ba su ruwa ta hanyar cewa Habasha. To daga nan ne aka mayar da kalmar nan zuwa Hausa. Akwai bayanai da dama da aka yi game da kalmar Hausa kanta, wanda akwai ƙulallen lokaci, ba za mu ce mu ci gaba da bayani ba. Sai abu na gaba shine, menene dalilin da yasa aka samar da wannan rana ta Hausa ta duniya? Akwai ganin samun ci gaban da aka yi na kafafen sadarwa da muke da su, su irin abin nan Facebook, Instagram da dai sauransu. Kuma Hausawa muna nan, duk da ana amfani da harshen Ingilishi a wayannan kafafe, amma Hausawa ba mu daina amfani da harshen mu na Hausa ba. Wanda sanadin haka ne aka samu wata ƙungiya, ganin wasu ana yin Ingausa, a haɗa Hausa da Turanci, rubutun ma wani a zo a yi shi ba tare da an gane ma'ana ta ba. Sannan aka fahimci wasu ma sun fara bar Al'adar mu ta Hausa ta fara zama baya. Shi yasa suka ga ya dace a yi amfani da wani lokaci a tsayar da ranar da za ta zamo rana ce da ba wani harshe da za a yi amfani da shi ranar sai Hausa tantagaryarta. Dalili, akwai a 1910 akwai bature da ake ce ma Hans Bishop, ɗan Hausa. Lokacin ne aka ba shi damar a fito da baƙaƙe na Hausa da muke da su, kuma a tsayar da daidaitacciyar Hausa da ta dace a yi amfani da ita wurin rubutu da kuma wurin kafafen sadarwa. Lokacin ne aka samu Hans Bishop, ko kuma mu ce ɗan Hausa, ya fitar da wasu baƙaƙe da ba mu da su da. A nan ne aka samu kalmar ɓa, ɗa da kuma ƙa. Sanadiyar haka ne su kuma wannan ƙungiyar da ake ce ma African Arewa Forum, Arewa Global Forum, su ne sun kai ƙoƙarin ɗauko wannan ranar, domin ranar ta yi daidai da ranar 26 da watan Agusta na 1910. Sai aka yi amfani da wannan ranar ta zamo ranar Hausa ta duniya, domin an ƙara samun ci gaban da aka samu na wayannan kalmomin da da ba mu da su, wayannan baƙaƙen da ba mu da su na Hausa. Wannan shine dalili. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka mana harshen mu na Hausa. Allah ya sa cikin ci gaban ma da aka samu yanzu, ƙoƙarin da ake yi, ana ƙoƙarin a samu harshen Hausa ya zama ana magana da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna fatan Allah ya sa mu dace.
Bayan kammala jawabinta, an gayyato mataimakin shugaban makarantar domin ya yi nasa jawabin.
Ƙungiyar 'yan fina-finan Hausa reshen Zamfara, manyan baƙi, 'yan jarida, ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan fara wannan jawabi da gode ma Allah maɗaukakin sarki da kuma nuna murna ta a wannan rana ta bikin ranar Hausa ta duniya. A wannan bikin, biki ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. A ɗaya daga cikin malamai, malama da ta yi jawabi, ta faɗi me ake nufi da ranar Hausan, dalilin da yasa aka ƙirƙiro shi da kuma muhimmancin da ke da shi. So saboda haka ba sai na ƙara wani dogon jawabi ba a nan. Al'ada dai kowa ya san muhimmancin al'ada. Al'adu suna da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske a rayuwar ɗan adam. Mun ga an gayyato mana mawaƙa, sun nuna hikimominsu na waƙa, wanda yake duk yana cikin al'adu. An
Daga bisani makaɗan baka suka gudanar da nasu waƙoƙin Hausa don raya al'adun Hausawa.
A ranar Hausa da raya al'ada yau aka yi ta cikin ƙasashen. Ranar Hausa riƙa da ƙarfinka cikin ƙasashenmu. Ali Gadangale shi ya waƙa, filin uwar gida za mu wasa. Yanzu filin ga ko da na ambace shi, ba uwar gida kaɗai an da shi ba. Yanzu mu maza abin da ta mu illa, babban abin da namu aibi, kamar kana da matanka uku, sai waɗanga biyu kamar su jiji. Yanzu ni uwar gida ina gargaɗinki, ki rinka kwakwafar 'yan ɗiyanki, to sai ka ga budurwa ga titi,
Noma tushen arziki ne, kuma noma babbar sana'a ce ta Malam Bahaushe wadda ya gada kaka da kakanni. Su ma manoma ba a bar su a baya ba, domin kuwa an gudanar da kaɗe-kaɗe na kiɗin noma domin nuna bunƙasar al'adar noma da kuma bayyana ma al'umma irin muhimmancinsa a rayuwar Malam Bahaushe.
Abincin banza ne a daji.
Duka a ranar ta Hausa akwai sana'ar aski wadda Hausawa ke yi, wanda ya samo asali tun kaka da kakanni, wanda ake ce ma mai yinsa wanzam ko kuma masu yinsa wanzamai.
Ba don ku ba da mahaukata sun yi wa kuka da yarinya kuma da ya ga kyawu sai hakin ya a sannan kuda kai martaba
Thank Nan an gabatar da abincin Hausa na gargajiya wanda Malam Bahaushe ya gada, ya ƙunshi hoci, zogala da ƙuli-ƙuli, magarya, yalo, ɗata, rake da dai sauransu.
Zogala ce, Hausa ce, ana cin ta da kuli. Wannan kuma kamar yadda kuka gani mai da yaji.
Da Allah ku dan buɗa mana za mu samu. Wallahi ba su bari, ba su bari a ɗauka da kyawu.
Malam ga.
Daga ƙarshe dai, Sarkin Hausawa shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Kuma muna ma shugabanninmu barka da zuwa, malamanmu bisa da jajircewarsu na ganin cewa ɗalibansu sun samu ci gaba. Kuma insha Allah da izinin Ubangiji, mu ɗaliban 2021 za mu bar record ɗin da ko da ba mu nan, insha Allah za a tuna da mu.
Cikin ire-iren abincin Hausa wanda muka gabatar yau, shi ne ya ce ga wanda ya sani ya faɗa mashi me ake nufi da karwashi. Karwashi, wannan ita ce tambaya ta farko. Ga wanda ya sani sai ya hito ya yi bayani gamsasshe. Karwashi.
Tarwai.
To, ki yi bayanin me ya tarwai don wasu ba su fahimta ba.
Wani ganye ne wanda aka dafawa, in aka dafa shi aka yi kamar zogala, sannan kuma ana ɗata shi da kuli.
Mun zanta da wasu daga cikin malamai da kuma ɗaliban makarantar domin jin ya wannan ranar Hausa ta kasance a wannan shekarar.
Sashen Hausa.
Malama, yau ce ranar Hausa ta duniya.
Insha Allah.
A kowace irin tsaraba gare ki da kuma Hausawan jihar Zamfara da na duniya baki ɗaya? Kasancewar na ga wannan makaranta ƙarƙashin ku, sashen ku, kun gudanar da wannan buki na sashen Hausa. Me za ki ce a game da haka?
To, alhamdulillah, za mu iya kiran wanga a matsayin nasara da ci gaba, tun da farko abu ne wanda aka fara yi a kafafen watsa labarai, wanda daga baya ne shekara ta 2017 aka fara aiwatar da shi. Yau Allah ya ƙaddari wannan makaranta da aiwatar da shi. To, muna kira ga Hausawa da ma masu nazarin wannan sashe na Hausa cewa mu riƙe al'adunmu, suturunmu, harshenmu da kuma mutuncinmu da aka san Bahaushe da shiya. Shi a kiran da muke yi da duk wani ɗalibi na jihar Zamfara ko kuma duk wani mutum wanda ya iƙirarin shi Bahaushe ne, muna kira gare shi cewa ya riƙe al'adun Hausawa da ɗabi'un Hausawa da aka sani muna da su.
Malama, a waccan shekarar ta gabata da wannan shekara, ya za ki iya ganin wani ci gaba ko bunƙasa harshen Hausa ya yi?
To, za mu iya cewa harshen Hausa ya samu bunƙasa tsakanin wannan shekaru, saboda a cikin wannan shekara ne muka samu yaɗuwar shi wanda ake gani gaba ɗaya kaf Afirka shine harshe mafi rinjaye wanda ake amfani da shi. Swahili kawai ake ganin ya sha gaban shi, ko shi ba yawan masu magana da harshen ba, sai dai yawan bunƙasar da ya samu ana amfani da shi a kafafen watsa labarai da kuma matsayin shi na yare wanda aka amfani da shi ga manya-manyan wurare na aiki. Amma yawan masu amfani da Hausa, za mu iya cewa harshen Hausa shine kan gaba a Afirka.
Masha Allah, malama, mun gode da muka samu.
To yayi, mun gode, muna fata Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma kaga ci gaba ne, bara kamar yanzu ba mu yi ba. Amma ga shi yau Allah ya kawo mu mun yi, muna fata kuma a ci gaba da yi na wata shekara ma ya fi haka insha Allah.
To, masha Allah.
Sunana Shu'aibu Abdullahi Jange, shugaban sashen Hausa, Kwalejin Fasaha da Kimiyya, Gusau.
Masha Allah. Malam, a matsayinka na shugaban sashen Hausa, Yau ce ranar Hausa ta duniya. Ya kake ganin bunƙasar harshen Hausa da karɓuwar shi a wannan shekara?
To, alhamdulillahi, sai in ce san barka. Harshen Hausa ya samu bunƙasa a duniya, wanda yake za mu iya bugun gaba na cewa ya samu bunƙasa, tunda har gashi an ware rana kacokan, aka ce wannan rana ita ce ranar harshen Hausa ta duniya. Wannan ma ci gaba ne.
Malam, wani irin ƙalubale wannan harshe ke fuskanta a wannan lokaci? Duba da yawanci a matsayinku na shugabannin ɗalibai, za a ga wasu ba su cika ba da ƙarfi wurin karatun wannan harshe ba. Me kake gani, wani irin ƙalubale wannan harshe ke fuskanta?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, da yake an ce bokan gida baya ci. So harshen Hausa yana samun ƙalubale nan da can. To amma da yake cewa harshe ne na uwa, to shi yasa gani dama an ce hassada ga mai rabo taki ce. Ko yaushe ana kushe ma harshen Hausa, amma bunƙasa ɗaya ke. Ana kushe mishi, bunƙasa ɗaya ke. Yanzu ma abun da ke ci mana tuwo a ƙwarya, an ce Hausa ma in ka ga dama ka yi a sakandare, wanda yake muna ganin cin kashi ne ake yi ma harshen Hausa, domin kowane harshe da al'adar shi ya ci gaba. Da yanzu a ce duka waɗanga science da mi da ana karantar da su da harshen uwa, harshen Hausa, to da yanzu mun ci gaba. To amma saboda ganin idan aka yi mana haka, to za mu wuce ma makaɗi da rawa. To shi yasa ake mana ƙafa angulu, kuma shugabanninmu waɗanda suke wakiltar mu sun yi shiru, sai can ruwa sun kai ga wuya sannan za a ce a taso. To da muguwar rawa ƙara ƙin tashi. Muna kira ga shugabanninmu da su kula da cewa harshen ga na Hausa shine harshen mu na uwa. Kuma an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Harshen nan ana son a murƙushe shi. To da taimakon Allah ne yake tashi, yake yaɗuwa, yake bunƙasa. In mun dibi kafafen labarai na duniya, kusan kowace safiya sai an yi magana da harshen Hausa. Sannan ƙabilunmu da ake kewaye da mu nan, za ka ga cewa mafi yawa kamin su yi amfani da harshen su, da harshen Hausa suke magana.
To, masha Allah, to malam, sai mu ce Allah shi maimaita
To, alhamdulillah, masha Allah.
Muna godiya.
To, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta musamman ga shugaban wannan makaranta da ɗalibanta da sarkin Hausawa da dukkanin ilahirin department department na wannan school. Ba abin da za mu ce illa dai jazakallahu khairan. Ubangiji Allah shi biya su da aljanna. Sun yi ƙoƙari, sun yi abin da ya kamata ƙwarai da gaske. Don ni yadda ake bani labarin ranar Hausawa ta duniya, gaskiya ban taɓa tunanin in zo in iske irin wannan abubuwa an ka shirya ba. Don akwai wani abu da ake ce ma malale, ni ban ma san menene malale ba. Ashe za a haɗa shi da zogala da rama da kuli da kuma gumba, sai a yamuce an ka zubo an haka. Ni ji shi har da wani suga-suga, nake tambayar menene wannan. To ka ga gani Bahaushe, ɗan Bahaushiya, ɗan menene daidai asali na dai Bahaushe ta ko ina. Don amma irin wannan al'amari ne a Abdu Gusau Polytechnic, Talatan Mafara, suka mani sarkin Hausawa na Abdu Gusau Polytechnic. To da ni zo wannan ni ga a sha da wannan ciye-ciye ana yi. Ni akwai abubuwan da cikin al'adar mu na abin mu wala ban taba ganin su ba, amma yau na gan su kuma na tabbatar na ƙara wani experiences a kai na al'adunmu na Hausawa.
Sunana Buhari Abdullahi Tsoho Gusau.
Malam Buhari, me matsayinka a wannan sashi na Hausa na wannan makaranta?
Ni matsayina a wannan sashe limamin Hausa.
Limamin Hausa. Ya kake ganin bikin wannan shekara, ya kake ganin harshen Hausa bunƙasarsa a wannan shekara?
Gaskiya harshen Hausa ya ƙara bunƙasa fiye da da yadda an ka sani. Saboda idan mun ka duba shekarun baya, za a yi ranar Hausa ta duniya, duk da dai ba a daɗe da ƙirƙiro ta ba, amma sai ka ga wani bai ma sani ba. To amma yanzu ci gaban da an ka ƙara samu a cikin makarantu, za ka ga cewa irin wannan biki yana gudana. Kamar wannan makaranta tamu ta Zakas, yi wannan shekara ita ce karin fari. Sannan ne ana gabatar da irin wannan biki a makarantar Sokoto University da kuma Katsina. To amma a jihar Zamfara dai gaskiya kusan in ce ba a taɓa yin wannan gagarumin biki ba sai wannan shekara a cikin makarantar Zakas, Wanda mu ɗaliban wannan sashe na nazarin harshen Hausa a 2021 mu ne mun ka fara ƙaddamar da shi, kuma sannan mun samu nasarori sosai, saboda shugaban makaranta ya yi bayani kan cewa insha Allahu wannan biki za a ci gaba da ɗabbaƙar da shi duk shekara, kuma za a yi fiye da wanda an kai na wannan shekara.
Sunana Aminu Muhammad Dan Fuloti.
Matsayinka?
Matsayina shine sarkin Hausawa Na nan
na wannan A matsayinka na sarkin Hausawa na wannan makaranta, a yau ce ranar Hausawa kuma kun shirya biki domin karrama wannan ranar. Ya kake ganin bunƙasa harshen Hausa a wannan shekara da muke ciki?
Gaskiya alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Bisa ga wannan rana da muka tarar da ita, mun sanya farin ciki da murna sosai 100%. Saboda da yawa a matsayin mu masu karatun harshen Hausa, kuma a matsayina mai mukamin sarkin Hausa, gaskiya da yawa ni kaina ba dole za a ce ko ɗaya daga cikin komi na riga na sani ba, amma daga cikin ni ma akwai ƙari, wata ƙarin wata basira na samu game da wannan abubuwan. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi da malaman mu. Muna nuna godiya ga jami'an makarantar mu.
An dai gudanar da taron ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Zakas, inda yawancin ɗalibai suka samu halarta, kuma aka gudanar da abun cikin nishaɗi da walwala.